Waye na 'ya'ya ko kwa iyaye?
Umma Abiha. Umma Abiha.
Na'am, Abu Fatiha. Allah ya sa dai ba a mantuwa kai ba mijina. Irin wannan kallo haka sai ka ce baka taɓa gani na ba?
Oh, I'm sorry. Wallahi, ni ina ma kika ce min zaki je?
A wurin furnitures mana.
Okay, wajen furnitures haka ne. Ah, akwai wasu files da na zo da su jiya, na ajiye su a gefen gadonki. Su nake so ki ɗauko.
Okay, to bari in je in duba. Ni fa ban gansu ba, anya baka canza musu wuri ba?
Ba mamaki, don kin sani abubuwa sun min yawa a kaina. Bari in je in duba in gani. Amma fa idan kin fita, ba na so ki daɗe. A dawo da wuri-wuri. Kin ji ko?
To shikenan.
Bari in je. Ah, daga can wuciya zan yi, ba zan dawo ba.
To, Allah ya tsare. A dawo lafiya.
To Allah ya sa.
Allah shi taimaki abba na. An sha Allahu daɗi ba za ka yi da na sani ba. Eh, wallahi daɗi, kamar ka sani wallahi motar nan duk ta ishe ni yanzu. Ni yanzu ma sport car nake so wallahi a canza mu. Yes!
Muna da kujeru, muna da kayan gado, duk wani abin da ka sani da ya shafi kayan gida muna da shi. Za ki haɗa komai naki a nan wajen.
Gaskiya dai na ga alama. Kuna da kaya, ina ga a nan zan samu duk abin da nake buƙata.
Wallahi haka ne, mu ma je ki gani.
Ah, da Allah je ki haɗa min tea mana.
So nake da wai in nuna mata.
No, kin gani? I will handle it. Jiki kawai jiki. Zo ki ci ki je.
Amma in
Magana fa nake.
Okay.
Eh. Hajiya. Ano, Hajiya kake damu? Minal ko? Na bata akwai important assignment da ta tana yi. So zaki iya zaɓa da abin da kike buƙata? Ya, zaki iya dealing da ni? Ba damuwa, ba wani damuwa. Zaki samu duk wani abu da kike buƙata wanda ya dace da kyakkyawar mace kamar
Wa kenan?
Ke mana.
Ya na ji wannan flas ɗin da nauyi. Lallai ma wazir ɗin nan. Kai? Lallai ma. Kai?
Hajiya, ina ganin babu wanda zai iya zaɓa miki kayan gado wanda za su dace da kyakkyawar mace kamar ki duk duniyan nan, ko in ce a daidai wannan lokacin face ni.
To amma
Ki biyo ni kawai mu je nuna miki irin kayan da suka zaɓi. Ki biyo ni kawai mu je domin na nuna miki irin kayan da suka dace da ki. Bismillah. Hajiya, barka da zuwa.
Fina dai ba Hajiya ba.
Hajiya, duk wanda ya ganki a haka ai ya tabbatar da cewar Hajiya ce.
Haka dai ka ce.
Haka ne ma. So ya kika ga gurin namu?
Eh, gaskiya dai kayan ku sun yi kyau don ku hutar da mu zuwa Dubai.
Masha Allah. Hajiya, in dai kuna da irin a garin Kano, insha Allah ai ba za ku taɓa samun matsalar kaya ba.
Gaskiya dai.
So yanzu zaki biya kuɗin ne in cash ko kuwa transfer zaki ma?
No, dama dai na zo ne in ga kayan, idan sun yi sai in je gida in sanar. Idan mun gama yanke shawara sai in zo in biya.
Oh God. Gaskiya magana ta Allah kin samu rai.
Ka yi haƙuri.
Ano, ba laifi kika yi ba, saboda mata kyawawa ba sa laifi, musamman ma ki. So yanzu sai zuwa yaushe kenan?
Zuwa ƙarshen wata insha Allah.
Gaskiya ba zan iya juriya ba, magana ta Allah.
Ba za ka iya jure me ba.
Ya, ina nufin ba zan iya jure rashin ki har tsawon wata ɗaya ba.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai
Waye wannan gayan mai kalamai masu kaifi haka?
Wannan tsari samsam bai
Kuma me yake nufi ne haka?
Ki daina mamaki da jin kalamaina domin yanzu kika fara jin su, kuma za ki ci gaba da jin su daga nan har illa masha Allah.
Kamar yaya?
Eh, kar ki manta ki fa kwastoma ta ce. Haƙƙi ne a kaina in kyautata miki. Don haka zan yi duk yanda zan yi wajen ganin na faranta miki rai a matsayinki na kwastoma ta.
Gaskiya dai kana da abin dariya. Kana zance haka kamar wanda ake tsara maka?
Duk wanda ya haɗu da mace kyakkyawa irin ki dole ya koyi magana ko da bai iya ta ba. Zan so a ce ki bani izini.
Na me kenan?
Ina so ki bani dama domin na hidimta miki.
Ban gane ba, hidimta min kamar yaya?
Na san lokacin da kika fito daga gida rana lokacin bata ɗaga ba kamar yanzu. Don haka ba zan yafe wa kaina ba a ce na bar ki kin fita da kanki rana ta da kiki kin ji azabarta. Ki bani dama in mai da ke gida.
Kar ka damu, zan iya kai kaina gida. Ban da kai, ai yanzu rana ta yi sanyi, ba zafi sosai.
Ok? Wato fulako za ki yi min kenan ko? To gaskiya ban yarda ba, ban amince ba.
Kana da abin mamaki.
To ai kaɗan ma kika gani.
Umma Abiha?
Kai matsalar kai da ka san wanda to da an taho gidan dama nake ta ƙoƙarin shiga.
To ai ni kuma nan wai sauri nake in je bakin titi.
Okay.
Wallahi to ya ake ciki?
Wallahi normal, maganar yarinya nan ce ta kare.
Kaddai wacce muka yi ka kai magana ta a waya.
Kwarai kuwa ita fa. Ai wato abokina ko tun da nake ko in ce na daɗe. Kai tun da nake ma ban taɓa ganin yarinya mai kyan fuska da kyan diri irin wannan yarinyar. Ina mai tabbatar maka wallahi yarinyar nan duk wanda kai duk saurayin da ya ganta bai ji cewar yana son ta ya kasance tare da ita ba, ma'ana ya aure ta ba. Wallahi ina a ji a tambayi a tuntuɓi lafiyarsa.
Kai kai, wato abokina, tun da nake da kai ban taɓa jin kaya wata halittar mace sama da wannan yarinyar. Kai wallahi kowa ce wannan yarinyar ta ciri tuta kuma ya zama dole abu bayanta.
Wannan haka yake. Shi yasa wannan dalilin yasa nake bin komai a hankali step by step. Saboda yarinyar in ka lura da ita za ga cewar ba mace ce da take son roshin ba, ma'ana gaggawa, ka gane? Saboda ta ji hutu, ƴar gidan manya ce, kai kana gani ka san a wannan haka yake.
Ajebota Ajebota ce. Wannan haka yake. Wato ka san wani abu?
No.
Na san ka. Na san waye ka. Na san yadda kake da ƙwallafa rai akan abu. Duk abin da ka tunkara ka dirfafa sai ka cin masa.
Wannan ai faɗa ma ɓata lokaci ko in ce ɓata baki. To mu je, ina ganin mu ƙarasa cin ɗin ko kuwa?
To shikenan mu je, mota tana can ko?
Tunda fita za ka yi ba.
Ba matsala.
Umma Abiha, tunanin me kike haka ne har na shigo na zauna ne ta kwala miki kira amma shiru baki ma san na shigo ba?
Wallahi ko kaman ka sani dan na gaji sosai. Da na fito ma na daɗe a bakin titi ban samu abin hawa ba. Kuma ga hanyar ma da na taho gosulo sosai yanda ka san ana wani taro a titi.
I see. Kin san haka garin nan yake, idan yammaci yayi dole a samu gosulo. Amma ki je ki watsa ruwa mana ko za ki samu ƙarfin jikinki, ina ga hakan zai fi sauƙi.
Tom, shikenan. A'a. Wai ni ya na ganka kai kaɗai, ina Fatiha?
Oh, I'm sorry. Na shafa ban gaya miki ba. Fatiha mun biyo ta gidan Umma.
Sai suka nemi da in basu su zauna su buna a gidan Umma, in ya so bayan magariba sai in je in ɗauko su. Kin ji dalilin da yasa.
To shikenan, yanzu dai me kake so in dafa maka?
Kai, a kake ɗauke ni wani mara tausayin miji mana. A'a, ina tausayin iyalina, ina tausayin masoyiyata. Babu abin da zaki dafa min. Ki tashi ki je ki wanka, in kika samu ƙarfin jikinki, in ya so an jima in kina da buƙata mu fita tare, in kuma ni zan je in nemo mana abin da za mu ci, sai in je in nemo mana. Amma ki zauna, ba sai kin yi girki ba yau. Na yafe miki.
Allah sarki. Thank you, baby baby.
Za ki fara ko?
Waye wannan haka da baƙuwar namba? Mutane ba za su taɓa barin ka ka huta ba wallahi. Assalamu alaikum. Subhana.
Wait, yanzu tsaya. Ba ma wannan ba. Yanzu misali, yadda ka mutu akan wannan yarinya, yadda kake bala'in santa. Idan ta kasance mata aure, ya za ka yi?
Ba mata aure bace ba. Saboda kai kana ganin har zan iya ga ido huɗu da wannan yarinyar in kasa gane cewar mata aure ce? So don haka ba mata aure bace, kamar sa a ranka.
To Allah ya sa.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye in an
Sarauniya ta Ummu Abiha, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Dan Allah ne dai ka daina fasa min kai. Kallo ɗaya fa za a yi min a gane cewa ni matar Abu Hanifa ne. Don haka sai ka tattara wannan zigan naka bai samu shiga ba.
Wato wani lokacin idan na kalle ki, kina min kama da budurwar da bata taɓa yin aure ba.
Kai ma dai ka san babu yanda za a canza ma tuwo suna.
Na ji. To abin da yake ƙara bani mamaki shine idan ni mijinki ina miki wannan kallon, to amsar ita ce su kuma mutanen waje wani irin kallo za su yi miki. Ni fa bari in gaya miki gaskiya, idan ba da ban wani abu ba, ni da fitan nan ma da kike yi ba a san raina ba, sai a daina ta. In ku har za ki fita, sai dai a fita ƙafata ƙafarki.
Ka kwantar da hankalinka. Na riƙe mutunci na kafin in yi aure. Me yasa kake tunanin ba zan iya riƙe mutunci na ba a yanzu bayan da na riga na yi aure?
Subhanallahi. Ki daina faɗar haka, domin ni ban taɓa zargin ki ba, ban kuma taɓa tunanin za ki kasa riƙe darajarki a matsayin matar aure ba. Na shaida ki a matsayin mace ta gari tun kafin na aure ki. Don haka sam sam ki daina wannan tunanin. Zan ci gaba da kallon ki a haka har ƙarshen rayuwata.
Shikenan. Saboda haka yanzu dai ka ci abincinka.
Kar ki damu da sai na ci abinci, domin ni ke kin fiye min abincin.
Idan ina kallon ki bana tunanin komai.
Ke me ya kake cikin ofis ɗina ba tare da neman izini na ba?
Dan Allah ka yi haƙuri, ban san za ka shigo yanzu ba. Kuma ai na ga ba wani abu ba ne dan na shigo ofis ɗinka, tunda dama ni yake kula da ofis ɗin ko?
Hajiya, me kawo ki, me ke tafa da ke?
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba.
Wai shin me ke faruwa da Wazir ne? Kwana biyu jikin shi duk a sanyaye?
Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce.
Allah dai ya sa lafiya. Zuciyata ba za ta juri ganinka a cikin rashin walwala ba, domin kai amana ne ga ruhina. Wallahi wallahi da na san wanda ya silan jefa ka cikin wannan damuwa. Wallahi da sai na ɗau mummunan mataki a kansa. Kowaye shi.
Waye?
Subhanallah, kada ya ce har kin manta wannan muryar ta.
Don Allah ka rufa min asiri, ina tare da mijina.
Kada ki damu, ban yi fushi ba, sai dai na yi matuƙar mamaki. Musamman yadda na yi wa muryar nan taki. Ko in ce irin yadda da na yi wa muryar nan taki da gane ta da na yi. Ba na tunanin ko mutuwa ne aka saka ni a cikin kabarina. In na ji muryar nan taki ba na tunanin ba zan gane ta ba. Haka ke ma kuma ta. Kira ne miki ban gajiya, sannan kuma in ce yaushe za ki zo ki ɗauki kayan ɗakin ki. Hakan ba ta ƙara faruwa ba, sannan na yi miki alƙawarin ganin bayan duk wani wanda ya ƙara yunƙuri ko kuma ya yi yunƙuri na saka ki a razani ko damuwa.
Me yasa kunnen ƙashi ne da kai? Me yasa baka tsoron Allah ne? Anya.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?
Sweetheart, me ya faru na ga fuskar ki ba fara'a?
Waye ba zai gane.
Wallahi kai dai bari kawai. Masu kayan can ne wallahi suka kira ni yanzu. Wai akwai wa'inda suka zo siyan kaya kuma sun ga kayan mu su ce lallai lallai wa'innan suke so. To shine suka kira mu akan cewa mu je mu biya kuɗin kayan nan yau.
To kin gaya wasu umma?
Wallahi ban faɗa musu ba. Daman so nake idan zaka je ɗauko Fatiha sai in bi ka mu da fitare sai in gaya musu idan suka ba da kuɗin in ya so sai in wuce kawai daga can in je in ba su.
To hakan ma yayi.
Amma sai dai ina ganin ke kaɗai za ki je ki ɗauko ta, saboda yanzu na ban mota a gurin gyara.
Kai, amma dai motar nan bata kyauta min ba. Ba na so in sake shiga ranar nan wallahi yau. Ɗazu baka san wahalan da na sha ba ne shi yasa.
To ya aka iya da yau da gobe? Dole haka za ki haƙuri, iya yau ne. Sai ki haƙuri haka ki gangara ki je ki ɗauko ta. Waya ki ce fa take ringi.
Wallahi kaga mutanen nan ne. Sai faman kira na suke ta yi, ni gaba ɗaya ban san me zan ce musu ba.
To amma dai ya kamata ki ɗaga kafin ta katse ko?
Kaga ma Zara ce, sai da na ɗaga ma na ji muryanta.
Barin ba ku guri ku tattauna. Bari ni in je.
Hajiya sannu.
Yauwa sannu, barka dai.
Barka dai.
Kamar na so in gane muryar nan ko?
Ai idan ma baki gane murya ba, ina da tabbacin kin gane fuskar nan.
Mm, haka ne.
Hajiya ba ku zo kun karɓi kayan ku ba, ko su kuke yi mu biyo ku da su har gida?
Mommy, waye wannan?
Ni ma dai tambayan da nake so in mai kenan Fatima. Da Allah waye kai kuma me yasa?
Ah no, it's okay. Ina ganin tunda na tabbata gida kuka nufa, tun daga 'yan makaranta na ga kin je kin ɗauko ta, ai zan iya taka muku zuwa ko ƙofar gidan ne ko?
Kar ka damu, dama mu muka fito da kanmu kuma za mu iya mai da kanmu da izinin Allah.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
To kaga shikenan. Ko ba komai dai ai na ga gidan. Za ki ganni insha Allah.
Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba.
Ah, ya ina ta sauri in zo in same ka a gida kuma na ganka a ƙofar gida. Na ji muryarka a waya da cike da ɓacin rai da kuma damuwa. Wai me yake faruwa ne?
Wallahi ina tsoro ne kar hasashen ka ya zama gaskiya.
Hasashi wanne kenan?
Ka tuna lokacin da kai min magana kwanakin baya kake ce min to idan kake zolayata, idan kuma Fina ta kasance mata aure ya zan yi?
Ƙwarai da gaske na tuna sanda na ma wannan maganar.
To yau yau ɗin nan na ganta da wata ƙaramar yarinya, kuma yarinyar jin kunne na ta kira ta da momi.
What?
Yes.
Kai! Da sake. Gaskiya kaga ƙanwarta ce.
No abokina, kar ka faɗi abin da wai dan kana son ka faranta min. Wanda gaba idan na gano ba haka ba ne ba, ba zan taɓa yafe ma ba wallahi.
To amma dai gaskiya ya kamata a bincika wannan lamarin.
Eh, zan yi bincike. Kuma wallahi idan na gano cewar mata auren ce da gaske, kai ko matar shugaban ƙasa ce, wallahi sai dai ta auri maza biyu.
Me?
Yes.
Ina ka taɓa jin an yi haka?
Za a fara a kaina. Ka zo mu ci ko da ki ka ce ba shiga za ka yi ba. Ma yi magana later.
Amma dai a bincika wannan lamarin.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?
Me kake so a guna?
In an tantance waye ba zai gane ba.
Amma me yasa sai yanzu kika min wannan tambayar? Me yasa baki min tambayar nan tun a baya ba sai yanzu?
Kar ka ƙara kira na ina gidan mijina.
What? Kina nufin ki ce min kina da aure? Ya aka yi hakan ta faru?
Tabbas ina da aure. Wannan dalilin ne yasa na ce bari in zo in maka gargaɗi akan kar ka ƙara kira na. Idan kuma ba haka ba, wallahi sai na gaya ma mijina.
Ke ko kunya baki ji ba? Na abin da kike faɗa min? Look, na san me nake yi. And I don't fall for this. Kar ki sake idan ma wasa kike to wallahi ki daina. Domin kuwa san ki yanzu na fara Kuma babu wanda ya isa ya taka min birki a kansa.
Wallahi na yi da na sanin zuwa wajen nan. Wannan wani irin muguwar kaddara ce.
Ni kuma ina cike da farin ciki da wannan kaddarar ba, domin kuwa dama ce da na daɗe ina jiranta, sai yanzu ta zo har inda nake.
Ba dai siyan kaya ba ne? To na fasa, zan ga ta inda zaka ƙara gani na.
Hajiya Fina kenan. Lambar wayarki ba ta yi min wahalar samu ba sai gidanki. To wallahi barkici, idan na ga dama, idan na ga dama, wallahi za ki iya gani na har tsakar gidanki, har cikin falo ki za ki iya gani na kaɗan da aiki na wallahi.
Wallahi ƙarya kake yi, gidana ya fi ƙarfin ka je shi, balantana kuma har ka taka kafanka ka shiga falo na.
Ta ya zan yadda ke mata aure ce bayan babu hakan a tattare da ke? Dubi ki ba. Ki nuna min alama guda ɗaya da take tabbatar da cewar ke mata aure ce idan gaske ne. What? Wannan yarinyar sai na binciko ko a ina take, wallahi sai na binciko. Bata san na ba ne ba. Wasan yanzu ma aka fara.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni?
Mitin ɗazu muna ta jiran ki, muna ta jiran ki, kin daɗe kuma fim ɗin yayi daɗi.
Wallahi kuwa, wai sauri ne ta yi ma saboda kar in daɗe. Na daɗe ko?
Daɗe ta daɗe ko?
A ta daɗe sosai ma, don sai da muka zauna muka jira ko za ki zo, muka ga baki taho ba, kuma muka ce kai bari mu dawo.
Ai ko da kun je ma ba tare za mu dawo ba, saboda da na je ma bata nan, ta shiga makwabta sai da aka kira min ita.
Oh, gaskiya mummy kin daɗe sosai.
Amma dai kun ci abinci.
Eh, mun ci abinci, amma fa ba naki ba.
Amin ci abinci a gidan su Umma har da.
Ya isa, ba na son ji. Ke, ni dan Allah ba ta gaisuwa nake yi ba. Ke wallahi akwai matsala. Gayan nan fa gaba ɗaya ya ƙi yadda cewa ni matan aure ce. Sai ma kin ji irin maganganun da yake fitowa daga bakin shi. Ta ya za in kwantar da hankalina bayan ga wutan daji nan yana tunkaro ni?
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
To, mama na, fim ya zo ƙarshe ko?
Gaskiya ne Daddy, kuma gaskiya a ɗalib sun iya fim mai ma'ana.
Eh, shi yasa ai tun kafin mu haife ki su muke kalla, domin su ne suke sanya fim ɗin da ya dace da iyali.
Gaskiya ne kuma Daddy.
Sosai kuwa. Ah, maza ki je ki gaya wa ummanki an kusa fara fim ɗin Ummi Nawara, saura kaɗan kada a je a bata labari. Maza ki kira wuta. Fina-finai masu ma'ana ai su ne fim wanda za ka iya kallo da iyalinka.
Ke, ni dan Allah ba ta gaisuwa nake yi ba. Ke wallahi akwai matsala. Gayan nan fa gaba ɗaya ya ƙi yadda cewa ni matan aure ce. Sai ma kin ji irin maganganun da yake fitowa daga bakin shi.
Ta ya za in kwantar da hankalina bayan ga wutan daji nan yana tunkaro ni?
Alai.
Dauta.
Mommy, na wuni. Dama mommy, daddy ne ya aiko ne ya ce yanzu in ga miki za a fara shirin Ummi Nawara a tasha Arif.
Wow. To shikenan, je ki, ga nan zuwa. Ashe dai baki kashe wayan ba. Ke dai bari kawai, wannan takadirin gayan yana so ya rusa min farin ciki na. Tom, shikenan dai za mu yi waya anjima. Na san idan na daɗe Abu Hanifa da kanshi zai zo.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Allah ya sa dai ba su fara ba.
Ba a fara ba mommy, saura ƙiris a fara.
Ai na so kin yi nawa. A sa fim ɗin nan baki ƙaraso ba ga wanda zai baki labari.
Haba da in baka ban labari ba na san Dota za ta ban labari ko?
Ai daddy ya ce kar in baki labari.
La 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 la, wato ku ce dama shiryo ta kuka yi ko? To ta Allah ba ta ku ba, Allah ya sa dai a gabana za a fara.
To ai na san dama yadda kike maita fim ɗin nan, ai ba za ki taɓa bari a sa ba a gaban ki ba.
Wazir, na lura ka fara yi wa alaƙar mu riƙon sakainan kashi. Ka manta ga baki ɗaya ina existing a wannan office ɗin. Kuma wallahi zuciyata ba za ta aminta da hakan ba.
To ai ni kuma ban ga wani abu na canji ba. Wani abu kika gani? Ba abin da na gani ya canja.
A baki ba? Amma ai a zahirance ba haka ba ne.
To ai ni ban ga wani canji ba. Saboda yanda kike da can a gurina haka kike har gobe kuma. Biki canja ba.
Ka maida ni tamkar hoto? Gaskiya ya kamata ka canza wannan salon tafiyan naka.
Haka tafiyar tamu za ta ci gaba da kasancewa. Saboda a kamfanin nan a ƙarƙashi na kike aiki. Kin ga kuwa ina ganin ai ba laifi ba ne dan na kira ki da 'yar aiki.
'Yar aiki? Yau ni ka kira da 'yar aiki, Wazir?
Look, ni fa kake fassara min magana ta. A kamfanin nan kike aiki a ƙarƙashi na kuma. So ina ganin ai ba laifi ba ne dan na kira ki da 'yar aiki na.
Naji a ƙasar ka nake aiki, amma ni ba 'yar aiki ba ce.
Ke, get out of my office. I say get out! Ina da abin da zan ci. Ko biki ji ba?
Ka daina tunanin za ka yi soyayya da ni a lokacin da kake so, ka shiga zuciyata a lokacin da kake so, sannan kuma ka ce za ka rabu da ni a lokacin da ka ga dama. Wallahi ba zai yiwu ba. Oh, ai kan ma zan fita ko baka ce ba. Zan fita, amma ina so ka sani.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Minal, what are you trying to do? Me kike shirin aikata ne?
Shh, shiru, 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 shiru. Kai ƙasa ƙasa da muryarka. So kake mutanen ofis ɗin nan su fahimci abin da ke tsakaninka da 'yar aiki?
Wannan tsari samsam bai dace ba.
Look, Minal, ba na son irin wannan wasan. What is the meaning of all of this?
Ko so kake a fara zargin ka kana da halaka da 'yar aikinka?
Me yake so ne wai dan Allah?
Wannan, this is the first and the last warning. Ina so ka sani duk abin da za ka aikata, ina tare da kai. Ba zan taɓa barin ka ka shaƙi iska ba. Matuƙar za ka juya min baya. Ba na son wata jinsin 'ya mace ta raɓe ka, ko da ko a mafarki ne. Idan kuwa hakan ya faru, wallahi tallahi zan ɗauki mummunan mataki a kanta. If you say so.
What? You must be joking.
Kuma wallahi tallahi Wazir, zan tabbatar maka da Abin da nake faɗa, wallahi kuwa.
Ai wallahi da baki zo ba da kaina sai na nemo ki.
Me ke faruwa ne?
Wallahi ƙawata ina cikin tashin hankali. Daga zuwa ganin kayan ɗakin Yusra, gaba ɗaya mutumin nan ya biya ya nanike min sai ka ce maye.
Ni fa bana fahimtar waɗannan zantukan naki. Ki fito fili ki min bayani filla filla. Kin san kan nan nawa baya ɗaukan mugun ƙulli.
Ina maganan da muka yi da ke kwanaki akan bikin Yusra. Zan je in ga kayan ɗaki kamfanin da kika min magana. To na je na ga kayan su, gaskiya kayan su yayi kyau. Da har mun yi magana da su ma, na shiga ofis ɗin su mun gama magana. Zan ba su kuɗi sannan sai mu su ajiye mana kayan. In lokacin biki yayi sai su kawo.
To sai aka yi yaya?
To shikenan dai tunda na bar wurin ana ta kira na da sabon namba. Ana ta mun wasu irin maganganu marasa ma'ana, na kasa ganewa. Sai daga baya da na yi nazari na fahimta ashe wannan mutumin ne mai kamfanin yake ta kira na a waya.
To a ina ya samu namban ki?
To ni ma dai abin da na kasa ganewa kenan, saboda ni dai na san ban ba su namba na ba, kuma ban fita da katin Abu Hanif ba. Gaba ɗaya ina cikin ruɗani dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye ba
Eh, yanzu in shiga gida, in na shiga gida zan kira ki.
Hali ne
Ok, kar ki damu, zan kira ki insha Allah.
Hore ba.
Alaikum salam. Ina wuni baba? Ko za a kirawo maka mai gidan?
Haba, haba. Na karɓi dai ina wuni, amma ba maganar baba. Saboda gurin ki na zo.
Waje na kuma?
Ƙwarai kuwa. Tunda Allah ya sa yanzu muna magana da yaran nan, Allah ya sa ni tozali da ke, sai na ji duk duniya ba wacce ta kwanta min a hankali, ta kwanta min a rai irin ki.
Ban fahimce ka ba.
To ina so ki fahimci cewar mai jin kishirwa a Sahara baya ganin nisan inda ruwa yake.
Ka sake batar da ni dai.
Ina so ki fahimci cewar kyallin diamond baya ɓacewa a cikin ɗaruruwan gawayi.
Alhaji, ya kamata ka min Hausar da zan fahimta, domin sauri nake yi.
Wanda ya san darajar goro shi yake rufa masa algarara har ya yayyafa masa ruwa.
Kai ni inda kake so mu je, domin ba ni da lokaci.
To bari ne miki gwari-gwari. Gaskiya na jikin kwanta min a rai. Ina matuƙar ƙaunar ki.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?
Nan gurina ne nakan ɗan yi gine-ginen gidaje haka, in ba da wasu haya, wasu kuma na siyar. Harkokina kenan. Sunana Alhaji Maude.
Alhaji Maude kake ko? To na ga kamar baccin naka yayi nisa. Idan ka farka, zaka iya wucewa. Ni na yi ta nan.
Ai a farke nake.
Tsari Samsam bai dace ba. Me ke nuni?
Ai gaskiya wannan ba ta bari ba ce ba. Wannan ta shiga taro ce. Bari dai yaron nan ya dawo. Ina nan kanki zan dawo.
Ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce. Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba. Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai.
Banda ma rainin hankali irin nashi, wai ni zai kalla ya ce yana so?
Ke kuma a yawo daga ina ke da wa kika shigo sai wani bambami kike yi?
Wani tsoho ne ya tare ni a waje yana ta rarraina min hankali, wai ni zai kalla ya ce yana so.
To ai tsohon shi ya dace da ke.
Ni kike haɗawa da tsoho?
To menene ya tsoho ya ganki ya ce yana so? Kar fa ki manta akwai alƙawari a kanki.
Amma dai dan biki gan shi ba ne wannan tsohon. Ta ya za a ce ya kalle ni? Har da tsugunawa har ƙasa ina gaishe shi ina ce mai baba, wai zai kalle ni ya ce yana so.
To yanzu dai shikenan, daga ina kike?
Daga makaranta nake. Kawai cewa ne na ɗan yi missing ɗin antina, bari in zo in ganta. Ke kuma gashi na zo sai kwakwaɓa min maganganu.
To yanzu shikenan, ki yi haƙuri, ya wuce.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai.
Wannan ita ce kaɗai hanyar da za mu bi domin azabtar da ita. Ta nan ne kaɗai Minal za ta san cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ina so Minal ta san cewar idan har mai kuɗi ya ce da kai zo mu ci abinci, ba wai yana nufin ya daidaita kanku da shi ba ne, a'a, face ya yi hakan saboda kyautatawa. Idan kuma ka riƙe hakan a matsayin ya daidaita matsayinku, to sai ya mayar da kai bawa.
Haka ne, amma wallahi ina mai tabbatar ma abokina, Minal ta wuce duk inda kake tunani, domin ko shu'umin mace ce.
To me a ciki? Sai mu ɓatar da ita kawai shikenan.
Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Saboda me?
Saboda Minal amana ce a gurin mahaifinmu.
To da ta tona ma asiri kuma fa?
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an
Ina son ganin Fina.
What? Fina? Ya kai ka san sunanta bayan kuma ni ban faɗa ma ba?
Kana aikin ka, ina nawa.
Wai har yanzu karatun kake yi ne?
Wallahi kin san mu ba ma gajiya da 'yan dube-dube. Na ganki da baƙuwa ne, kuma na san ita tana yawan yin dare idan ta zo kafin a zo a ɗauke ta. Shi yasa ma ni na ƙyale ku na tona kawai nake ɗan karatu na.
Ai shi yasa ma na ta janta da fira, duk tunani na ka riga ka shiga ka kwanta.
Ni ina zan yi kwanta kuma ba tare da na ganki ba, yake san ba zai yi ba.
Ka ganta ma wallahi ita ce take kira na.
Okay. To wannan abu dai ina ga ta je gida ne shi yasa take kiran ki. Bari ni in tashi in shiga in yi shirin kwanciya kafin in shigo ko?
Tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye bai gane ba.
Waye? Dan Allah ka rufa min asiri. Ina tare da mijina. Me yasa kunnen ƙashi ne da kai? Me yasa baka tsoron Allah ne? Anya kai mutumin kirki ne kuwa? Wallahi ni matan aure ce.
Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce.
Dama kina da miji? Kike bibiyan mijin da zan aura?
Wace ce ke kuma ta ina kika shigo gidana?
Wrong question. Wannan ba shi da muhimmanci. Ba abin da ya kamata ki tambaye ni kenan ba. Abin da ya kamata ki tambaye ni, me ya kawo ni gidanki? Amma tun da shi ma ya gagara, na sawaƙe miki. Oh, dole ki bibiyan min miji. Tunda an gaji da zama a wannan shekararren gidan.
Baiwar Allah, dan Allah wace ce ke kuma ta ina kika shigo? Me ya kawo ki gidana? Dan Allah mijina yana nan, bana son abin da zai daga mai hankali.
Dama can kin san kike kina da miji? Kike bibiyan mijina? Sai an yi magana ku ce matan waje suna bibiyan mazajen ku. Bacin kuwa ku ke bibiyan samarin mutane a waje. Saboda kuna da hijabi da igiyan aure shi yasa ba a zargin ku? To wannan shine ka shaidina a gare ki. Idan kunne ya ji, zaman lafiya zai dawwama a cikin gidanki.
Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye bai.
Ummul Abiya, bayane me nake ji ne haka?
Eh wallahi waya ce nake yi.
Hore ba ko an samu rai bai huce ba.
Waya kuma?
Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce.
To munafikin mata, wai kai Romeo ka biyo Juliet.
Me ya kawo ki nan gidan? Me ya kawo ki gidan mata aure?
Ko Kuma in tambaye ka, kai me ka zo yi a gidan matar aure? Ka shaidi na zo na yi mata. Wallahi idan ba ta rabu da kai ba. Idan ba ta rabu da kai ba. Kai ko kunya baka ji? Kana bibiyan matar aure har gidan mijinta? Gidanta na sunna?
To ai ke da ganin jirgin sama kin san yayi wa mota fintinkau. Wato kina kishi saboda kin ga ta fi ki komai ko?
Kai ka san ko kura ta faɗi ta fi ƙarfin akuya ya zo kusa da ita. Ka kalle ni da kyau. Da me tafi ni? Kyau, zati, sura, babu abin da Allah ya rage ni da shi. Ka kalle ni da kyau.
To ina so in tabbatar miki da cewar ko ma dai menene, duk wannan bibiyar ta da kike yi, wallahi hankali na ba zai taɓa dawowa kanki ba. Ƙara ki sani.
Ƙarya kake Wazir, wallahi kai nawa ne, kuma wallahi sai ka dawo gare ni.
Kanki ake ji.
Wallahi ƙarya kake Wazir, wallahi kai nawa ne, wallahi sai ka dawo gare ni. Sai ka dawo gare ni wallahi.
Kinga, ƙaule ce take kiranki.
Zara ce.
Sura kuma ki je ki biya wa ƙawarki. A ki kulawa da miji, a banni yunwa ta kashe ni. Ana san halin ku mata, kukan biya wa ƙawayenku, ku ƙyale mazajenku da yunwa.
Kar ka damu, insha Allah yanzu zan gama. Zan zo in kula da mijina.
To Allah ya sa.
Don Allah ki ce mafarki nake yi. Ni fi na me na ɗauko ma kaina haka ne. Wallahi Zara, saura kaɗan zuciya na ta buga, saboda yanda na ji tana bugawa. Wannan wani irin tashi hankali ne.
Wai ba dai maganan Waziri ba ne?
To ai wannan tashi hankalin tafi na Wazir. Ba dan Allah ya kiyaye ba, saura kaɗan igiya aure na ya tsinke.
Menene kuma wannan karan?
Wace ce dai? Budurwar Wazir fa ta shigo har cikin gidana. Kuma ta min gargaɗi, ta min kashedi da in rabu da saurayinta. In ba haka ba sai ta ga bayan aure na mai ɗimbin tarihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fina, wannan maganin ba na waya ba ne, gani nan zuwa gidan yanzu.
A'a, dan Allah kar ki zo. Ki bari sai ƙarfe 9:30 sannan ki zo. Da yanzu haka Abu Hanifa yana gidan nan. Na ma tsaya haɗa mai shayi ne na tsaya waya da ke.
To shikenan.
Laifin waye, na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
I'm very sorry, my habibi. Kaji, I'm so sorry. Kaji, dan Allah fa na ce ka yi haƙuri.
Mata kenan, mata, mata mutanenmu. Sai su ɓoye wa mijinsu damuwarsu, su kuma bayyana wa ƙawayensu. Allah ya kyauta. Mai mai, kada ki manta cewar auren soyayya muka yi da ke. Kina so na, ina son ki. Baki da wani abokin shawara da ya wuce ni. Haka zalika, ni ma bani da abokin shawara da ya wuce ke. Ke ce sirrina, ni ma ni ne sirrinki. Babu wani abu da kike ɓoye min ko kuma muke ɓoye wa juna. Asali ma ni da ke ba mu taɓa samun saɓani ba, sai akan shigar kawai da kike yi idan za ki fita. Ki kasa gane cewar a yanzu fa ke matar aure ce ba budurwa ba. Amma haka na haƙura Saboda tsananin zallar ƙaunar da nake miki. Na yarda da ke, kuma na yarda da tarbiyyarki. Na san babu yadda za a yi ki yi wasa da amanar da na baki na kula da kanki, kare mutuncinki da martabarki a matsayinki na 'ya mace kuma matar aure. Kawai gani na yi ya kamata na nusar da ke haƙƙin da ya rataya a kanki da kuma ni.
Ina roƙon Allah ya ɗauke zunubai a tsakaninmu. Haka ne, na san ka yarda da ni, kuma insha Allahu ba zan taɓa baka kunya ba. Amma me yasa ka min irin wannan tunatarwa?
Kai, ashe haka lokaci ya ja? Hello, Mustapha. Da Allah ka yi haƙuri, ga ni nan fitowa yanzu yanzu nan insha Allah. Okay, it's alright, it's alright. It's alright. Umma Abiha, I'm so sorry. Yau ba zan samu daman breakfast a gida ba, kin ga lokaci na ya ƙure. Dole haka zan tashi in tafi, gashi na har an fara kirana. Ya ja haka.
To amma fa na fa riga fa na gama haɗa maka komai.
I'm sorry, okay? Ki haƙuri, kar ki damu, lokaci in na tsaya karyawa, time ɗin zai tafi zai ja. I'm so sorry, okay?
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Yawwa, ‘yar albarka.
Razani da tsoro ko kuma damuwa.
Me ya kawo ka gidana? Me ka zo yi? Ya ma aka yi ka san gidan nan?
Irin wannan jerin tambayoyi haka? Fina, daga ciki wanne zan amsa miki?
Duka, duka nake so ka amsa min saboda ba ni da wani alaƙa tsakanina da kai.
Haba Fina, ya kike ɗaga murya? Kuma banda ke irin wannan jerin tambayoyi haka, daga ciki wanne kike so in amsa miki?
Assalamu alaikum.
Gashi nan shine wallahi.
Malam, wai kai wani irin mahaukaci ne? Ta ce maka ita matar aure ce, ita matar aure ce, amma da yake kai kunnen ƙashi ne da kai kana biyo ta.
Tabbas ni majnun ne, amma majnunin hof, kuma ina so ki sani da zuciyata da tata tamkar magana ɗisi ne, amma na suke da juna ba sa rabuwa. Lokacin da na fara santa, ban san cewar ita mata aure bace ba. Kuma ina son tambaye ki, na san ke budurwa ce, da ke da ita menene bambanta? Ki kalle ta da kyau, da me kika fita? Dan haka ni a gurina ba mata aure bace ba.
Laifin waye na ‘ya'ya ko
Ko da mata aure ce ita, wallahi sai dai ta auri maza biyu.
Amma wallahi ka cuce ni. Kai wani irin mahaukaci ne, ina ka taɓa ganin mace ɗaya ta auri maza biyu? Don Allah ka fita ka bar mana gida.
Eh, zan fita. Amma idan na fita, wallahi ki sani zan dawo.
Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu Rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce.
To ya tafi, ki daina kukan haka.
Haba Zara, wani irin laifi na aikata da na cancanci irin wannan hukuncin?
Baki aikata komai ba. Ki ɗauki wannan a matsayin jarabawa.
Waye shi? Me ya kawo shi gurina? Kuma waye ya biya shi ya zo ya yi min haka? Waɗannan tambayoyin ya kamata in yi masa, amma zuciyata ta kasa jure tsayuwa da shi. Ina son in san amsan tambayoyin nan. Ina son in sake ganin shi.
Ganin shi babu abin da zai haifar maki face tashin hankali. Domin mutum irin Wazir mutuwa ce kaɗai ta dace da shi.
A'a Zara, kar mu mishi fatan mutuwa. Ba zan so ya mutu akan wannan tsarin da yake kai ba.
To ko kina son shi ne?
Zara, kin ko san abin da kike cewa? Ina son shi fa kika ce Zara. In kai Abu Hanifa ina? Duk duniya babu wanda nake so sama da mijina da kuma ‘'ya'yana, sai kuma iyayena. Dan Allah Zara, mu bar wannan zancen. Ina son in ƙara ganin shi domin in bambance abubuwan da zuciyata take saƙa min game da shi.
Menene haka zaki shigo mini? Me ya shigo da ke nan gurin? Ko nan ma tijara kika zo ki min a ofis ɗina?
Wallahi kaka sake ka ɗaga min murya wasu in ba ka ba zan tona maka asiri.
To, ina so ki sani duk bala'inki wallahi ko me zaki wannan ba zai sa in canja ra'ayina akan abin da na kudurta a zuciyata ba.
Kamar so ya makantar da kai kuma ya doɗe maka kunnuwa da har kake bibiyan mata aure. To ina so ka sani na zo ne akan na ceto ka daga cikin halin da kake so ka jefa kanka.
Ke wallahi ina mai tabbatar miki ba dan daɗi ba, na rantsi da Allah da tankin kamfanin nan. Domin kuwa ba zan ci gaba da mu'amala da mutumin da yake ƙoƙarin ganin ƙarshen rayuwata ba ko tarwatsa rayuwata ba. Ke in wata ce ma take min wannan abin, wallahi da ba wannan labarin ake yi ba.
Wow, ashe na zame maka ƙadangariyar bakin su.
Ke saurare ni da kyau. Kin san me ake cewa kuɗi? To kuɗi za su yi aiki a nan. Ina mai tabbatar miki kuma daɗin abin ayi ba da iskanci nake neman ta ba. Aurarta nake son in yi. Don haka zan yi duk yadda zan yi wallahi wajen ganin na mallake ta kuma ba wanda ya isa ya stopin ɗina.
To ka sani, Wazir, wallahi tallahi ba zan taɓa barin ka kai mu'amala da mata aure ba. Mata aure? Ka san darajar mata aure kuwa? Shin ko so kake ka waɗa ga halaka ne? Wow, wow, wow! Clap for yourself. To ina so ka sani ƙarya kake. Wallahi ka yi kaɗan. Ina so ka sani. Kuma ka buɗe kunnuwanka ka ji ni. Kakka ce ban gaya maka ba. Wallahi tallahi Wazir, idan ka ƙara ɗaga min murya, sai na tona maka asiri.
To ki tona mana, ki tona na ce, ki tona in dai kin isa ke ƴar halacci. Kawai na fuskanci ki fito fili ki gaya min cewar tsohon talaucin ki ne ya motsa miki kike so na yi miki maganin sa, kin zo kina taya mutane riƙa. Wallahi na rantsi da Allah wannan yarinyar ba dan daɗi ba tun da ba kamfanin nan wallahi. Kai bar ma sai na samu daɗin wallahi.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya gajiya ne? Alhamdulillah. Kujeru dai sun yi kyau ko? A ai alhamdulillah, ba wai alfahari ba. Gaskiya mu dai nan in dai kujera ce in aka yi maka ita, to in Allah da zaka ga cewar kamar ta waje. A ƙwarai kuwa gaskiya ne. To alhamdulillah. Eh. To ba matsala.
Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye bai gane ba.
Bari zan kira ka, zan kira ka. Yusra.
Hali ne in Allah bai
Wai ke nake gani kuwa?
Ko an samu rai bai huce ba.
Yau ke ce a wajena? Kai. Amma na yi mamaki.
Komai mai tushe
Ki yi magana mana.
Halayya Agun wasu dai gado ce.
Yanzu me kike so in kawo miki? Me kike so in kawo miki? Wannan fa murmushin naki zai iya sawa zuciyata ta yi bindiga ta fashe fa. Ki yi magana mana. Ki yi magana. Ha?
Laifin na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane.
Wai ba Yusra na gani a nan Na ganta tana zaune a nan amma kuma na neme ta na rasa. Kai. Kai. Abin da mamaki fa. Ha. Gaskiya wannan ko mafarki ne da ya kamata ya zama gaskiya. Gani ga ki kina zaune.
Waye bai gane ba. Hali ne. Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce. Laifin Na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba. Laifin wane na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye bai gane ba. Hali in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu gado ce.
Saka min lambar ki.
Namba ta kuma?
Akwai matsala ne? Ina ganin ai babu matsala. Ko haramun ne, ko kuma na gaya miki wata kalma ce wacce ta saba wa shari'a. Ba laifi ba ne ba dan kina kawar ƴata na aure ki ba.
Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye bai gane ba.
Yawwa, good girl.
Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu.
Wa alaikum salam.
Ta ce tana haɗawa za ta kawo.
To shikenan.
Yanzu za mu je na raka ta.
To za ki raka ta? So ki je ki duba mota, ki dan duba wajen dashboard, za ki ga dan wani sako, ki ɗauka sai ki bata ko?
Kada ya haƙƙin raka ta, amma dai ki iya kawai ki raka ta, kin bata ta hau abin hawa kuwa?
Kai Daddy, gidansu da nisa can fa gurin Fotora ne fa, tafiyan kusan awa ɗaya.
Gaskiya dai san jiki ne da ke. Yanzu nan da can shi ne kawai zaki ce da nisa? Ki dai gaskiya dai kina da san jiki. To shikenan. A ina kika santa?
Daddy, 'yan makarantar mu ce, kuma ƙawata ce, tare muka yi karatu.
Makarantar ku primary ko secondary?
Primary da secondary.
Duk gaba ɗaya? To yar gidan waye?
Babansu wani malami ne.
Malami. Allah sarki. To kuma sai babanki ya zama ba malami ba.
Kai ma malami ne kuma ustaz.
A ni ba ustaz ba ce ba, ke ce ustaziya. To alhamdulillah, abin da nake so da ke. Dama har kullum ina miki nasiha akan cewar duk ƙawayen da zaki ki dinga yin ƙawaye na gari.
Insha Allah.
Yawwa, wannan shi zai nuna min cewar kin biya ni tarbiyyar da na baki. Kuma shi ne zai nuna cewar tabbas kina jin abin da nake gaya miki. Kina bi sau da ƙafa.
Insha Allah, Daddy.
Yawwa, akwai wata matsala ne?
A'a Daddy, sai dai addu'a. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin, my sweet daughter. Ba komai, na gode.
Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba. Ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce. Halayya abun wasu dai gado ce. Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba.
Ina mamaye ta shiga? Ba ta ɗaki kuma ba ta nan?
Wannan tsari samsam bai dace ba.
Wai kai don Allah wani irin mahaukaci ne, baka san dare yayi ba ne kake kira na a waya? To yanzu ai ka ji ko sai da safe. Shikenan, idan na furta hakan a gare ka zaka rabu da ni? Shikenan, ina son ka, shikenan hakan ya ishe ka. Na shiga uku.
Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye bai gane ba. Samsam bai dace ba.
Ashe kina nan lungu da saƙo har toilet ba inda ban duba ba ko zan ganki, amma ashe kina nan ma ni kwata-kwata ban sani ba.
Eh wallahi dama mantawa ne ban sa sakata a kofan falon nan ba, sai da na kwanta na tuna.
Ki ce awon ganin muka kwana. To banda yadda ai sai a shigo a sace mu ba wanda ya sani a ciki.
Gaskiya dai da irin wannan baccin naka ne tsaf za a tafi da ni baka sani ba.
Haba haba, sai ka ce wani mai baccin mutuwa, duk motsin da kike ina jinki kawai na ƙyale ki.
Ka ce ka ji motsi na.
Kwarai kuwa.
Amma dai ina fata baka ji sanda na fito ba.
Ai duk abin da kika yi ba abin da ban ji ba, har sanda kika sa sakata ma sai da na ji.
Kaji mutumin da yake kwanciya ya bacci har a sace shi ma bai sani ba, wai shine yake cewa ya ji sanda na fita.
To shikenan tunda baki yadda ba.
Ni ko na yadda, gwara dai ka je kai sallar nafila tunda ka riga ka tashi.
Akwai matsala Fina. Munir.
Na shiga uku. Shi na yanzu aure na ya mutu? Na saba ma wanda nake numfashi domin shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya da zubar da hawaye haka? Tun kan na sanar da ke yadda muka yi da shi.
Me za ki gaya min bayan na san cewa ba za ki taɓa mai ƙarya ba, saboda ba ki saba mai ƙarya ba.
Ban faɗa mishi komai ba. Sai dai da dukkan alamu zai zurfafa bincike. Domin a cewar shi damuwanki damuwansa ce.
Laifin waye na ‘ya'ya ko
Amma me yasa ba za ki sanar da shi abin da ke faruwa ba? Ƙila ya kawo ƙarshen wannan barazanan.
Ta ina zan fara? Me zan gaya mai?
Kin saba faɗa mishi damuwanki tun kan ya zama mallakinki. Me yasa yanzu ba za ki iya faɗa mishi ba?
Wannan lamarin babba ne, domin ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwan shi. Na fi kowa sanin wane ne Habu Hanifa. Ban shirya rabuwa da shi ba, Zara.
Kenan har yanzu Wazir na zuciyanki?
Ta isa ta amsa wannan tambayan? Wace ce ita? Ta ma isa ta ansa wannan tambayan? Wutsiyar ragumi ta yi wa yaro rata wallahi. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne.
Miran! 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 Yawa, ina Miran ne ta yi?
Mai gida, ban sani ba.
Kuma ta zo ofis?
Eh, ta zo, sai ta shiga cikin ofis ɗinta, daga nan kuma sai ta fito cikin fushi ta yi fitanta.
Cikin fushi kuma?
Eh.
Ba damuwa, ko ma ci gaba da aikinka.
Ok, to shi kenan.
To yarinyar ne ina ta? To yarinyar ne ina tafi kenan? Ba damuwa. Ni dai za ta yi min abin da nake so, za ta yi aiki a ƙarƙashin wannan kamfanin. Za ta zo a kan kari, ba ta ba da matsala. Eh, it's okay, I ta je inda za ta je. Ko dai ba zan lamunci.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye in an tantance.
Dalla malama dakata can. Ke wace ce da zaki shigo mutane gida ko sallama babu sai ka ce a club?
Ki ziga gwaiwa ta hauƙaya. Da dukkan alamu ke ce kika ziga ta ta shiga gonan da ba tata ba. Ƙwarai kuwa, saboda ga rashin gaskiya ɓaro-ɓaro a jikinki. To ki sani, tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa ke duka. To a wannan karan har da ke kanwa uwar gani abin zai shafa.
Kunnenki yake a lokacin da nake miki gargaɗi? Ina hankalinki yake a lokacin da nake miki kashedi? Tunanin me kike a lokacin da na ce miki idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira? Sai yanzu hankalinki ya dawo jikinki a lokacin da bakin alkalami ya riga ya bushe? To laifin waye? To zan tafi. Zan bakki cikin fargaba da tashin hankali har iya ƙarshen rayuwarki. Ba zan taɓa barinki cikin kwanciyar hankali ba, tunda haka kika zaɓa wa kanki.
In an tantance waye ba zai gane ba.
Na ce yau yana ciki?
Eh, yana ciki. Amma fa na ga kamar akwai fushi a tattare da fuskan shi.
Me ya faru kuma?
Eh.
Amma to kai me ka fahimta dangane da wannan lamarin?
Amma dai ki je ki same shi.
To shi na bari in je in same.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Ah, Minal, lafiya kika shigo kina min dube-dube? In ce da lafiya dai ko?
Wallahi lafiya lau, ina kwana.
Lafiya ƙalau.
In dawo lafiya? Dama an ce kana nema na.
Yawwa. Masha Allah. Dama ba wani abu ne ba. So nake dama in ji dalilin da yasa kin fita kwana 2 ba kya zo office, sannan biki ba da wani concrete excuse ba.
Allah sarki, wallahi na so na kira ka ta waya na gaya maka, kuma Allah bai hukunta ba. Wallahi na je banki ne.
Ke banki? To me kika je kika yi a banki bayan kuma na san a cikin lokata kuɗin kamfani suna nan da ya kamata a ce an kai su ba a kai su?
Ok, da yake aikin kaina ne ya kai ni, ba na office ba.
Alright, dama shikenan.
Ok, insha Allah.
Anyway, so ba damuwa. Amma dai next time idan zaki fita, please ki riƙa sanar da kwamiti na office.
Allah sarki mamana, ina kewanki matuƙa. Allah ma ya sani ba na son kuna nisa da ni. Allah ya dawo min da ku lafiya. Sabon namba kuma. Waye wannan? Amma waye zai sake kira ai? Hello, wai dan Allah wace ce wannan ne? Sai faman kira na kike yi.
Watakan ke mai kunnen ƙashi. Dukkan shaidin da nake miki ba kya ji, so kike sai na illata ki?
Ga dukkan alamu wannan halin naki ne yasa ya rabu da ki. Ke ko kunya ba kya ji matan aure ta raba ki da saurayinki? Ko kunya ba kya ji?
Wow! Lallai kin yi baki. Lallai kin yi baki. Me ya baki ƙarfin gwiwa da har kike ɗaga min murya?
Wallahi na gaji da biye ma wannan sakarcin naku daga ke har shi. Wallahi na daina ɗaga muku ƙafa.
An zo wajen. Dama haka nake so, yanzu aka fara wasan. Kuma laifinki ne.
Tabdija. Wallahi ko ma laifin wane ne za mu gani.
Laifin wane na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Bismillah.
Gaskiya kina ji da ni.
To ai kai din na musamman ne.
Bayan sai da aka gama wahalar da ni din.
To ai duk abu mai daraja sai an sha bakar wahala sannan ake samu. Ko ni din daraja ta bata kai ba ne.
A'a, ni ban faɗa ba. Ke ai tamkar zinariya ce. Samun ki sai mutum ya yi babbar sadaukarwa. To alhamdulillah, na gode Allah da ni tawa sadaukarwar na same ta cikin nasara.
To yanzu dai me ya rage?
Me ya rage kuwa? Mu yi aure kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Laifin wane na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.